Jagoran NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaryata raɗe-raɗin da ke yawo cewa yana shirin sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya kafin 2027. Ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP a zaɓen 2023 da ya gabata ya ce sanarwar da aka jingina masa ƙarya ce, ba ta da tushe balantana makama. Kwankwaso ya buƙaci al'umma da su daina ɗaukar kowane irin labari matuƙar ba daga shafinsa na sada zumunta ko wasu kafofi da ya amince da su suka fito ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da tsohon gwamnan na jihar Kano ya wallafa a shafinsa na X a ranar Asabar 17 ga watan Mayun 2025. Kwankwaso ya musanta jita-jitar sauya sheƙa. Kwankwaso ya bayyana cewa baya da wata alaƙa da irin wannan batu, yana mai cewa hakan ba komai ba ne illa ƙarya da siyasar ruɗani da ake yi da sunansa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da raɗe-raɗin cewa da yiwuwar Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC mai mulki. A baya-bayan nan dai wani mai suna Rabi Ibrahim ya fitar da wata sanarwar cewa Kwankwaso ya yanke makomar siyasarsa yayin da ake shirin tunkarar 2027. Da gaske Kwankwaso zai shiga haɗakar su Atiku? Da yake martani kan lamarin, Kwankwaso ya ce, "An ja hankalina ne kan wata sanarwa da ake yaɗawa da sunana cewa na yanke shawara kan abubuwan da ke faruwa a siyasar Najeriya. Ina tabbatar da cewa wannan sanarwa da aka jingina mini ƙarya ce, ba ta da tushe balantana makama. Ƙirƙirarren labari ne na ƙarya a siyasa. Tuni na daina sa baki a harkokin siyasar Najeriya kuma zan ci gaba da kame bakina har zuwa wani lokaci," a cewar Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ya ba 'yan Najeriya shawara. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma ƙara da cewa bai taɓa sa hannu ko ba da izini a fitar da kowace irin sanarwa ba dangane da batun komawa wata jam'iyya. Madugun na Kwankwasiyya ya ja hankalin jama'a da su riƙa duba sahihan bayanai daga shafukansa na sada zumunta kaɗai da sauran kafofin da suka dace, a cewar Rabi'u Kwankwaso.